Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi rabon maki tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. Shin me ke faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? Ta ya aka yi hakan ta faru? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, shin kuna ganin idan ta ci gaba da tafiya a haka, hakan zai haifar mata da ɗa mai ido? Duk a cikin wannan shiri namu ne mai sauraro za mu tattauna dangane da wannan batutuwa da kuma sharhi akan wannan wasa da ya gabata. Bayan nan mai sauraron mu, tabbas za mu tattauna dangane da batutuwa akan cinikayyar 'yan wasa wanda ke karatowa a watan Januwari ɗin nan mai zuwa, wanda kowa na san yanzu Allah Allah yake domin ya ji shin wai wani ɗan wasa ƙungiyarsa za ta mallaka ne. Tabbas a cikin wannan shiri namu na yau za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da yunkurin da ƙungiyoyin ku suke yi akan batun shin wai wani ɗan wasa za su siya a watan Januwari, da wasu batutuwa ma da suka shafi harkar ƙwallon ƙafa. Abinda muke so da ku ko mai sauraron mu, ku gyara zama ku buɗe kunnuwanku domin jin ƙarashin wayannan labarai namu da wasu labaran ma. Amma kafin nan, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan zaka yi mana like, ka mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode. To masu sauraron mu, bari mu fara ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu tattauna dangane da batu akan cinikayyar 'yan wasa. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ƙungiyar tana nan ta ƙulle yarjejeniya da ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato ko Jonathan Tah, wanda tabbas wannan ɗan wasa kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2025 mai zuwa ɗin nan, wanda tabbas za mu iya cewa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gama ƙulle yarjejeniya ta baka akan kwantiragi har zuwa kakar 2029 da kuma albashin euro miliyan 4 a kowace shekara. To ma sauraron mu, ko kuma ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shin kuna ganin Jonathan Tah zai iya kasancewa alkhairi ga wannan ƙungiya taku ko kuwa? Duk da cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasance a cikin tseren ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato ko ɗan wasa Alphonso Davies, wanda yanzu haka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna nan suna gumurzu domin ganin cewa wani ya ɗau wannan ɗan wasa. Bayan nan mai sauran mu, tabbas idan muka yi la'akari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za mu iya cewa tana nan tana neman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, wato ko Milos Kerkez, inda tabbas za mu iya cewa ta ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan ta sa ido ita ma akan wannan ɗan wasa. To amma ba a nan take ba, an danne wa bodari kai, a inda ita kuma ƙungiyar ta Bournemouth ta bayyana cewa tabbas tana son ci gaba da zama da wannan ɗan wasa nata. To amma fa alamu sun nuna wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta sallama wannan ɗan wasa, duba da yanayin cewa manya-manyan ƙungiyoyin Premier League ne ke neman sa. Wanda hakan yake nuna cewa tabbas takarar da waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi suke yi, to wataƙila fa ɗan wasan ka iya yin daraja. To bari mu ga wace ƙungiya ce da take da zarrar wannan ɗaukar ɗan wasa, shin Chelsea ce ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce? A nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig tana nan ta matsa domin ganin cewa ta samar wa ɗan wasa Xavi Simons gurbin zama na dindindin a cikin wannan ƙungiya tata. Sakamakon alamu sun nuna wannan ɗan wasa ka iya komawa asalin ƙungiyar tasa ta PSG. Amma wataƙila ba lallai hakan ta faru ba. Sakamakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan ta shigo gasar cinikin wannan ɗan wasa. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig tana son mallakar wannan ɗan wasa, duk da cewa wannan ɗan wasan a ƙungiyar ta yake a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. To zaɓi dai ya rage ga wannan ɗan wasa, shin zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ko kuma zai matsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ko kuma dai zai iya kasancewa ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool? Lokaci dai yana nan, za mu ga ya za ta kaya. Bayan nan mai samu, tabbas za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana sa ido akan waɗannan 'yan wasan guda biyu. Wato ko ɗan wasa Isak da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da kuma ɗan wasa Gyökeres da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. Ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta lashe takobin cewa a cikin waɗannan 'yan wasa guda biyu, to tabbas fa za ta ba da ƙarfi akan ɗaya a watan Januwari ɗin da mai zuwa. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, idan ku ne, shin wace shawara za ku ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin ɗaukar ataka? Shin Isak ɗin za ta ɗauka ko Gyökeres? Ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za mu iya cewa fa ta ɗebo da zafi. A inda kamar yadda rahoto ya bayyana, ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Cole Palmer. Tabɗijan. Tabbas za mu iya cewa fa wannan abu da kamar wuya bayan tsintar dami a kalar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mallaki wannan ɗan wasa tana gani? Bayan nan kuma ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan ta sa ido akan waɗannan 'yan wasa, Wato ko ɗan wasa Lisandro Martinez, ɗan asalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sai kuma Cristian Romero, sai kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da kuma ɗan wasa Dalot da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amma ta wani fannin za mu iya cewa akwai wasu maganganu da suke yawo akan batun cewa ɗan wasa Jude Bellingham yana nan yana ci gaba da hulewa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold kunne akan batun ya gaggauta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya dawo zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, za mu iya cewa rahotanni sun bayyana ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana nan ta sa ido akan baƙon ɗan wasanta, wato Zirkzee. Bayan nan mu za ku ji cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta sa ido akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato ko Victor Gyökeres. Kamar yadda mai horarwa ƙungiyar faɗi, wato ko Ruben Amorim. Tabbas za mu iya cewa mai horarwa Ruben Amorim ya kasance tsohon kocin wannan ɗan wasa tun yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wanda hakan yana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana da damar sungume wannan ɗan wasa, duk da cewa akwai manya-manyan ƙungiyoyin da suke neman sa. To masu mu, bari mu waya dangane da sharhi akan wasannin da suka gabata. Bari mu fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ta tabbata cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a yanzu haka ta samu rashin nasara ta farko da ta fara wannan kaka ta Bundesliga, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mainz ta kama ta da ci 2-1, wanda tabbas hakan ya nuna cewa akwai matsala tattare da manya-manyan ƙungiyoyi a cikin wannan sati. Idan muka duba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ita ma za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool fa tana nuna bajinta ta fa a wannan lokaci. Red card tun a minti 11, wanda hakan ana tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool lokaci ya zo fa da za ta fara tuntuɓe, sakamakon kowa ya yi la'akari da red card ɗin da aka ba su tun a minti na 11, wanda haka ake tunanin tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta iya rasa damarta. Sai gashi zance ya riga da ya bambanta, inda ƙungiyar ta riƙe kanta da mutuncinta har zuwa minti na ƙarshe da red card, wanda hakan suka yi rabon maki tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Tabbas dole a jinjina mai horar wannan ƙungiya, wato Duba da yanayin namijin ƙoƙarin da yake, duk da cewa ya kasance baƙo a cikin wannan ƙungiya.
Arne Slot.
Wato ko dole fa Arteta ya sake lissafi, ya zubar da point 4 a wasa biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wanda hasashe nuna tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a yanzu haka tana ɓarar da damarta na ɗaukar wannan kofi na Premier League. Duba da yanayin ɓarin makin da wannan ƙungiya take yi babu ƙaƙƙauta, wanda haka yana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dole fa sai ta yi siyayya, musamman wanda zai rinƙa zira mata ƙwallo babu ƙaƙƙautawa, ta ko sharp striker. Wanda kuwa idan ya la'akari da wannan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, za mu iya cewa a wasan da suke fafata tabbas ƙungiyar ta Arsenal tana ƙoƙari, to amma fa maciyin ƙwallo ne babu. Yawanci za mu iya cewa 'yan baya ne dalilin kwaso kwana ke sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ci gaba ko kuma ce nasara a wasu wasannin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɓarar da damarta na hawa teburin La Liga, wanda yanzu haka za mu iya cewa wannan babbar dama ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, wanda tun kafin wannan wasa an tabbatar da cewa fa wannan wasa ya kasance wasan dabi ga wannan ƙungiya ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano. To amma bari mu shiga ga dangane da sharhi akan wannan wasa. Washin ta aka yi hakan ta faru? Da farko dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta ƙoƙari a farkon wasan zagaye na farko, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ta samu nasarar zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo biyu a raga. Daga nan kuma za mu iya cewa daga tsakiya tsakiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta hasala. Kafin ka ce komai ƙungiyar ta farke kwalakwalanta gaba ɗaya. Wanda ɗan wasa Federico Valverde ya samu nasarar zira wata ƙwallo mai abun mamaki wanda kai kanka mai kallo zai jefa ka a kokonto. Ɗan wasa Rodrigo ya samu nasarar zira ƙwallo, sai kuma ɗan wasa Jude Bellingham shi ma yana samu nasarar zira ƙwallo. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ta samu nasara ta ƙara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo ɗaya, wanda hakan ya janyo aka tashi canjara tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da Rayo Vallecano. Idan muka duba da la'akari zuwa sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sun bayyana cewa tabbas wannan rashin nasara da suka samu, duk da cewa draw ne, amma sun ɗauki abin akan rashin nasara.
Ta za a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta zara ƙwallo uku kuma ta samu point ɗaya, wanda aka yi nuna cewa tabbas Carlo Ancelotti ya samu kuskure ta fannin ɗan wasa wato Lucas B. Wanda suke cewa bai kamata a ce ɗan wasa Lucas B ya ci gaba da zama da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan lokaci ba. Ya kamata a ce shi ma ya motsa ya ɗan tafi wani gurin, duba da yanayin matsalolin da aka samu, musamman ƙwallon ta farko wanda bai dace a ce an ci wannan ƙwallo ba, amma kuma aka neme shi aka rasa a jikin wannan ɗan wasan da ya samu nasarar sara mata kai ta shiga cikin raga. Hawa suna ganin cewa bai kamata a ce Carlo Ancelotti ya ajiye Raul Asensio ba, duba da yanayin namijin ƙoƙarin da wannan matashin ɗan wasa ya fafata a kwanakin baya, wanda wasu ke ganin cewa tabbas wannan shine babban kuskuren da Carlo Ancelotti a cikin wannan wasa. Ta fannin wasu magoya bayan sun bayyana cewa tabbas ba laifin mai horarwa ba ne, duba da yanayin da fenaltin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu, amma aka yi kunnen uwar shegu aka hana ta. Hausa na ganin cewa tabbas duba da yanayin busar da wannan alƙalin wasa yi, tabbas ya nuna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid baya so ta samu nasara, duba da yanayin penalty da ɗan wasa Vinicius Jr ya janyo, amma aka yi shiru ba a yi magana ba. To masu sauran mu, da haka da haka za mu iya jan labulen wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙarar sauti domin kasancewa kamar mutum na farko da tsinkaye mu da zarar mun ɗora. Mun gode.